Bayan rugugin cece-kuce da ya yawaita a cikin arewacin Najeriya, musamman ma wajen tuɓe manya-manyan sojoji da aka yi. Wannan abin ya janyo cece-kuce sosai a kudancin Najeriya da kuma arewacin Najeriya. Sai dai hakan ya biyo baya ne wajen zargi da shi kansa shugaban ƙasa yake yi kan cewa lalle lalle akwai sa hannu ko masaniya mai ƙarfi game da juyin mulkin da aka so a yi mishi. Shi kuwa ministan tsaro Badaru Abubakar Mai Talami sai yanzu bai ce komai ba, domin ya tabbatar da cewa yin maganarsa game da wannan canje-canje da aka yi zai iya bashi matsala, duba da yanayin kansa. Shi kansa ya san da cewa kujerar da take hannunsa ko da yaushe za a iya ƙwace ta, domin ita siyasa fa ba ta tabbas, kuma siyasa ba ta da garanti. Idan muka ruga cikin jihar Kano kuwa, injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya ci alwahin cewa ko ana ha maza ha mata, jam'iyyarsa ta NNPP sai ta yi ƙarfin da babu wata jam'iyya mai ƙarfi kamar ta a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, inda ya ƙara da cewa ai a juru zuwa rafi, sannan kuma ba fa a koda yaushe ake kwana a gada ba. Bugu da ƙari, dukkan wasu 'yan siyasa sun san wace ce jihar Kano, kuma sun san wane ne injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, inda ya bayyana wasu manya-manyan kalamai kan cewa dukkan wani matashi da kuma wanda ya san darajar kansa da kishin kansa ya san wane ne shi, kuma ya san wani irin aiki yayi a cikin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya. Domin shi injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine mutum na farko wanda bai yadda a tozarta dan arewacin Najeriya ba, kuma shine mutum na farko wanda bai yadda dan ƙasarsa ya fita ƙasar waje a ce za a riƙe shi ko za a yi mishi wani abu makamancin hakan ba, inda injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ya yi abubuwa daban-daban, babu wani shugaba wanda ya taɓa makamancin irinsa a cikin arewacin Najeriya har ma kudancin Najeriya. Idan muka ruga cikin jihar Borno kuwa, abubuwa daban-daban ba suna nema su rincaɓe, inda Umar Babagana Zulum inda yake ta fuskantar barazana ta ɓangarorika daban-daban, inda har yanzu ana samun matsatsalo a wasu sassan gefukan na cikin jihar Borno, inda har yanzu tsaron yana nema ya sulwanta daga cikin gwamnatin jihar, domin a wasu ƙauyukan a yanzu fa 'yan ta'adda, ko mu ce 'yan Boko Haram, suna ƙoƙari su mamaye ƙauyukan, inda kuma gwamnatin ta kasa cewa komai game da hakan. A cikin jihar Zamfara kuwa, abubuwan sun riga sun yawaita, inda abun ma ya riga ya zama jini, inda yanzu buga labari ko labari akan 'yan ta'adda ba komai ba ne, inda ba ma kowa ne idamu da wannan ba, domin wannan abin ya riga ya zama jini. Amma fa har yanzu makamanta irin wannan abubuwa ɓangaren garkuwa da mutane da kuma kashe mutane babu gaira babu dalili har yanzu fa yana faruwa a cikin arewacin Najeriya, inda a yanzu wasu gefukan ma a cikin kudancin Najeriya sun fara ɗauka, inda hakan ya biyo baya ne wajen rashin kulawa na ɓangaren shugabannin namu ko kuma tsari na ko in kula, musamman ma game da abubuwan da suke faruwa na jarabar son kuɗi irin na shugabanninmu. Sai dai makamanta irin hakan suna faruwa ne wajejen mu kanmu ɗabi'un namu ba masu kyau ba ne, domin su kansu talakawa fa suna da wasu ɗabi'u wanda ko kaɗan ɗabi'un nan bai kamata su dinga nuna kansu ba, duba da yanayin yanda mulkin namu yake yawaita a yanzu. Domin ɗan siyasa ne zai fito takara, mu ce idan bai ba mu kuɗi ba, ba za mu zaɓe shi ba. To ta yaya za a yi mutum ya ɗauke ka aiki, ya sallame ka, kuma ya biya ka aikin kai mishi aiki, kuma kai tunanin cewa wannan aikin da kai mishi tare da shi za ku ci gajiya wannan abu? Ka san da cewa hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka san da cewa hakan ba abu ne mai ɗorewa ba. Misali, kamar kai ne a ce a yanzu za ka gina gida, sai ka kirawo lebura. Bayan ka kira lebura, ka tambaye shi naira nawa zan baka ka gina min gida, ko kuma a misali sai ka ce zo ka gina min gida, sai ya ce ma ba zan gina ba har sai ka ɗauki kuɗi ka biya ni. Bayan ya ɗauki wannan kuɗin ya biya ka, kun tsadance ya biya ka, bayan ka leburan ya gina gidan, ta yaya za a yi ka zo ka ce bayan lebura ya gina ma gida, daga ƙarshe kuma ya zo ya ce tare da shi za ku tare a cikin gidan? Kaga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin sai da kuka yi ciniki ya cake kuɗi ya baka, sannan ka je ka fara gina ma gina. Bayan ka gama ginawa, da haka gida ya riga ya zama nashi. So kamar haka ne mu kanmu fa, haka 'yan siyasa suka ɗauke mu, kuma a tsarin haka yake. 'Yan siyasa ba mu zaɓe su ba da muka ɗauki kuɗi, da suka ɗauki kuɗi suka bamu. Bayan sun ɗauki kuɗi sun bamu, muka je muka dangula musu. To da haka sun siye ƙuri'a mu ne, kuma mun siya musu. Da haka akan me muke tunanin za su yi mana adalci? Ruwansu ne su yi mana adalci, ruwansu ne kar su yi mana adalci, ruwansu ne su taimaka mana, ruwansu ne kar su taimaka mana, ruwansu ne su yi mana aiki, ruwansu ne kar su yi mana aiki, ruwansu ne su magance mana matsalar tsaro, ruwansu ne kar su magance mana. Dukkanin abubuwan da suke faruwa fa a cikin arewacin Najeriya da kudancin Najeriya, musamman ma ɓangaren Najeriya, mu fa muke janyo kanmu, domin babu marasa zuciya illa mu kanmu, mu talakawa, da kuma waɗanda ba mu san kishin kanmu ba, waɗanda za mu ce sai an ba mu kuɗi za mu zaɓa, wanda mu ba ruwanmu da cewa wane ya cancanta ko wane bai cancanta ba, ba ruwanmu da ingancin ɗan siyasa, ba ruwanmu da rashin ingancin sa. Mu kawai mu zaɓi ɗan siyasa in ya ɗauki kuɗi ya ba mu. Daga ƙarshe ko me zai faru ya faru. Akwai dai matsala a ƙasarmu.